'Ya'yan annabin rahama sun sauka a Karbala baki. Da sunan Rabbi zan fara waƙar mu ta Karbala. Baki. Ya lamunce mu mai bege ya gaida na Karbala. Baki. Assalamu salam salamu mutanen namu na Karbala. Baki. Sallama ne nake a gare ku wanda aka kashe baki. 'Ya'yan annabin rahama sun sauka a Karbala baki. Ya Rasulallah, uban Zahra, ga ɗiyanka a Karbala. Baki. Ya Ali na Fatima, ga 'ya'yanka a Karbala. Baki. Rana mai firgici, wayo Husaini a Karbala. Baki. Ummu Shuhada Zahra, sannunki da zakuwar baki. 'Ya'yan annabin rahama sun sauka a Karbala baki. An kashe zuriyar Zahra a filin Karbala. Baki. Biyan su Umayya sun ka kashe zuriyarki a Karbala. Baki. Zuriyarki a firgice Zahra suka sauka a Karbala. Baki. Ya mai kofin guba Alhassan, sannun ka da zakuwar baki. 'Ya'yan annabin rahama sun sauka a Karbala baki. Assalamu alal Husaini shahidin Karbala. Assalamu ala Sajjad da shi da shahidin Karbala. Gaisuwa na kai Imam Bakir da shahidin Karbala. Ya Ja'far na musannin kaya kaji da zakuwar baki.
Malam Mujahid Muhammad Sani, ina godiya sosai, barka da isowa.
Da shahidin Karbala. Imam Rida a gaishe ka da Jawad na Karbala. Alhadi ku da Al'askari sannunku na Karbala. Imam Mahdi a gaishe ka ya kaji da zakuwar baki. 'Ya'yan annabin rahama sun sauka a Karbala baki. Ya mai fansar Imam Mazlumi Husaini na Karbala. Kar ka sassauta masu makasan Husaini na Karbala. Sun sha zafi ana dukansu a filin Karbala.
Salamu alaikum. Ban sani ba sauti yana badawa da kyau.
Da zakuwar baki.
Waɗanda suke kusa su zana muna idan ana ji sosai.
A Karbala baki. To ga 'yan gidan manzo sun sauka a Karbala. Ajalinsu a nan isa su a filin Karbala. An hana su ruwa ana zagin su a Karbala. Abul Fadl sannu sannun kaya kaji da zakuwar baki. 'Ya'yan annabin rahama sun sauka a Karbala baki. 'Yan yara suna kuka a saharar Karbala. Suna Imamu Hussein ka ba mu ruwa nan Karbala. Ga hawaye na zuba a Hussein a filin
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu mutunci, ina muku barka da haɗuwanmu a majalisin tambaya da ansa, zama na 36, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 7 miladiya ta 2024.
Satin da ya gabata mun tsallake wannan sati saboda mako ne na karanta ko majalis ɗin juyayin Sayyidu Shuhada Imamu Husaini ɗan Fatima Zahara, amincin Allah ya tabbata a kansa. Wannan yasa mun yi fashi na wannan zama a satin da ya gabata. Alhamdulillah da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ara muna dama na sake dawowa a gaban masu saurare domin mu wasala wannan fili mai tarin albarka. ‘Yan uwana masu mutunci, kaman koyaushe kafin mu faɗa wannan maudu'in ko wannan fage mai yawan haɗari, ina tunatan da kaina, ina tunatan da ‘yan uwana masu saurare, faɗan shugaban muminai Imamu Ali ɗan Abi Talib a bisa koyarwa da irshadi da ladabin da ya koyar a filin tambaya da ansa. Imamu Ali ɗan Abi Talib yake ce ma wani da zai yi tambaya, ya ce ma wanda zai yi tambaya, sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan. Ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya na ta'annuti. Ya ce masa domin jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami. Malamin da ke tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. A filin tambaya da ansa, mai tambaya yana iya zamowa ko da jahili ne ya kama da malami. A filin tambaya da ansa, malami na iya kama da jahili saboda irin nau'in tambayan da ya yi. Allah ya kare ni da ku, ya ‘yan uwana, daga siffantuwa da siffofin jahilai a fagen tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa, yana daga alaman jahili ansa tambaya kafin ya san menene ake tambayansa. Azarɓaɓin ansa tambaya a filin tambaya da ansa, Imam ya ce na daga alaman jahilci. Haka alaman jahili ne bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a faɗa masa. Wannan ma yana daga alamun jahilci. Abinda muke fahimta daga koyar wa'annan imamai guda biyu, wannan fili na tambaya da ansa yana da haɗari. Yana iya mai da malami ya koma jahili, yana iya sa jahili ya zama tamkar malami. To Allah ya yi riko da hannuwanmu, ya hana mu talallaɓiya, ya hana mu siffantuwa da siffofin jahilai. Hili ne mai tarin haɗari. Akwai riwayan da Mufaddal ɗan Yazidu ya yi daga malaminsa, imaminsa, Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi. Mufaddal ɗan Yazidu ya ce, ƙala li Abu Abdullah alaihi salam. Baban Abdullah, amincin Allah ya tabbata a kansa, ya ce mini, ana haka an haslataini, ana haka anil haslataini, ina hana ka an haslatain, daga ɗabi'u ƙwara biyu, fihi ma halakun rijal. A cikin wa'annan ɗabi'un akwai halakan mazaje. An haka an tadina Allah bil batil, ya ce na hane ka da kar ka bauta ma Allah da addinin da yake na ɓarna, addinin ƙarya, kar ka yi wannan. Wa tabtiyan nasa bima la ta'lam, kuma na hane ka da ma mutane fatawa da abin da baka sani ba. Wayannan ababuwa tarko ne wanda suke halakan da addini. Allah ya kare mu da yin fatawa da abin da ba mu sani ba. Ba mun ce ba wannan filin mun isa ne don haka muka zauna. A tsammani ne nake yi akwai tambayoyin da na iya ansawa. Yana iya yiwuwa tambayan da ya zo ban santa ba, ban taɓa tsayuwa a kanta ba. Ilimi gaba ɗaya na Allah ne, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Saboda haka ba shiri ba ne na kar a bari ta kwana, tana iya ma shekara in ta kama. Faƙad ina faɗin abin da na tsayu ne a kansa. Mun zo ne domin mu amsa wa'insu shubuhohi da ke da kwai in akwai su akan aƙidanmu na Shi'a, da amsa tambayoyi akan aƙida ko fiƙihu ko siyasa ko wani abu da ke da alaƙa da addini. Duk wani abu da ke da irtibaɗi da addinin mu, fa ahlan bihi. Sannan shirye nake in saurari naƙadi da za a mini akan wani mauƙif nawa, ko wanda zai buɗe muhawara da ni, Duk ƙofa yana buɗe, amma ina faɗa ina kararawa. Ka manta da in ma bana maka daga usulubi na ko na saba da kai a aƙida, manta da wannan, ka tsaya mu yi abin da ke amfani. Kada ka yi istifzazi ɗina ta hanyar da za ka sauka layi, ka saba ma adabin tambaya, ko adabi na naƙadi, ko adabi na muhawara. A ɗabi'ata in ka sauka layi, ni ma nikan sauka layi. Don haka in akasin haka ya zo, to ga ka zarge ni, ka zargi kanka. Wal badi'u azlam. Da haka iya yadda kake son ka mu'amalantan, haka za ni mu'amalance ka. In ka zo salaman salaman fa ahlan. Amma in ka ce yaƙi, da makamai na nake koyaushe. Saboda haka yan uwana masu mutunci, ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda za mu buɗe layi domin waɗanda ke yin tambayoyi su ci gaba da yin tambayoyinsu. Kuma muna faɗa cewa faƙad muna amsan kira ne na WhatsApp. Wanda ya rubuto a comment ba da mu yake ba, wanda ya turo sauti ba da mu yake ba. Faƙat muna ansan kira ne a manhajan WhatsApp, ba kuma kira na bidiyo ba, kira na sauti. Ga nomban nan, ina ganin an kafe wannan nomba mai alaman ƙari 227 88 50 50 40, ga waɗanda suke buƙatan yin kira don tambayoyi akan aƙida ko kuma fiƙihu ko siyasa da duk abin da ko tarihi da duk abin da ke da alaƙa da addinin musulunci, ko naƙadin ra'ayoyinmu, ko neman ƙarin bayani daga gunmu, ko buɗe muhawara da mu. Duk waɗannan abubuwa muna marhaban lale da suwa, amma a bisa girmamawa don mu amfanar da kawukanmu, mu amfanar da masu saurarenmu. Ban sani ba, ina ji ko layin ya haɗu bidabt. A iya tunanina layin ya haɗu, amma bari in yi wani gwaji. Na'am, na'am, to alhamdulillah, layi ya hayya'u ga waɗanda suke za su yi kira. Kuma kamar yadda muke faɗa, yana iya yiwuwa ka yi ta kira ka ga kiran bai shiga ba ko ba a ɗauka ba. To ba ƙin ɗauka muke yi ba, kasantuwar layi guda muke amfani da shi. Idan wani ya yi kira har layin ya riga shiga muka ɗauka, to a wannan lokaci duk kiran da ya zo ba zai samu wucewa ba, ma daman ba mu ƙare zance da mai wannan layi ba. To in kaga ba a ɗauka ba, ta irin wannan fuskan ne ba a ɗauki kiran ka ba. To bayan da aka ƙare wannan kira, in ka yi sa'a kiran kuma yana iya yiwuwa ya wuce naka, kuma wani na iya riganka. To amma saboda amma gar ka ɗauka cewa mu ne ba mu ɗauki kiran ba, ba haka ba ne. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala, ga mu mun sake dawowa a fage, mun ƙare mako na juyayin Imamu Husaini, amincin Allah ya tabbata a kansa. Da ba muna nufin an ƙare ba ne, a'a, makon da muke yi ɗin na kwana 10 ya wuce. Wannan majalis na juyayin Imamu Husaini sukan ɗore har wajajen 20 ga watan Safar. Saboda haka yan uwana masu mutunci, muka tsallake satin da ya gabata domin wa'annan hidindimu na majalisoshi na Imamu Husaini alaihi salam da muke yi kowace rana, wanda muka fara su tun 1 ga watan Muharram har ya zuwa ranar 10 ga watan Muharram. Wannan shine sa muka yi giyabi a satin da ya gabata. To kuma yanzu alhamdulillah Allah ya yi mun dawo domin jin tambayoyinku da kuma amsa shubuhohinku da kuma naƙadinku ko kuma wata buɗaɗɗen muhawara idan da kwai ta, to ƙofa yana buɗe insha Allahu.
Na gaida kai ya kaji da sakuwar baki. 'Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baki. Ga dakarun Yazidu a watse a filin Karbala baki. Sun zagaye 'yan gidan manzon mu a filin Karbala baki. Husaini yana biɗar ceto ga mutanen Karbala. Muslim ɗan Akil, sannan ka ya kaji da sakuwar baki. 'Ya'yan annabin Rama sun sauka a Karbala baki yana wa'azi yana ta kiransu a filin Karbala. Ni ne dan
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Wake magana, wake kira?
Yakubu Saminu Dan Mori daga Gashuwa.
Malam Yakubu Saminu Dan Mori Gashawa.
Na gaisuwa, ya gida, ya juyayi?
A'azama Allahu ujurana bi musabina Abu Abdullah Husaini alaihi salam.
Masha Allah.
Na'am.
Na to tambaya na gabata shine tambaya da zan yi aka yi. Shin mutanen Kufa sun yi mubaya'a ga Imam Hussein kuma suka dawo suka warware? To daga cikin wasu ƴan uwa sukan ce ƴan Shi'a ne, wasu suka ce ba ƴan Shi'a ba ne. Shin malam, ƴan Shi'a ne?
Mutanen Kufa sun yi mubayi'a wa Imamu Husaini suka warware mubayi'ansu, irin yadda ashabun Naharwan suka yi mubayi'a wa Imamu Ali suka warware mubayi'ansu ga Imamu Ali. Irin yadda Ɗalha da Zubairu da Aisha suka yi mubayi'a wa Imamu Ali suka warware mubayi'ansu ga Imamu Ali. Shi abin da ake kira Shi'a shine wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah da imamanci. Wanda ya yarda cewa tafiyansa da zamansa iyalan gidan annabta ne makoyinsa, kuma shi masoyinsu ne, mabiyinsu. To idan halin mutum yana wannan ya tabbatu sunanai sunansa Shi'a. Amma idan yana wannan halin daga baya sai zan maƙiyinsu ya zare takobi a fuskarsu, to yanzu shi ba ɗan Shi'a ba ne. Kamar yadda muka sani, a musulunci ana ridda ko ba a ridda?
Na'am.
A ina tambaya ne, ana ridda ko ba a ridda?
Ana yi.
To yadda wanda ya yi ridda a musulunci, muna iya cewa dole musulmi ne bayan ya yi ridda?
A ba musulmi.
To nafsu shi ana iya ridda daga shi'anci a bar shi'ancin. Da haka ka iya cewa baya mabiyansa ne, daga baya kuma sun bar shi'anci. Don haka a cikin huɗuban da Imamu Hussein ya yi, akwai wanda ke kiransu ya shi'ata ali Abi Sufyan. Ya shi'ata ali Abi Sufyan, ya ku shi'an iyalan gidan Abu Sufyan. Na'am, to sai me?
To masha Allah, Allah saka da
To ina godiya malam, na gode. Salamu alaikum. Na'am. Wake magana?
Allah shiga kamar.
Na'am, wake magana?
Kana magana da Umar Usman Tambuwal.
Malam Umar Usman Tambuwal.
Masha Allah.
To. Akwai tambaya?
Satin can mun yi ta ƙoƙari satin can mun samu magana, kuma dai abubuwan dai ba su samu.
Tana yiwa sabis ne, to ina jin ka.
Muna da tambaya ne kamar haka. Tambayar shi ne dama muna kamar yadda ce maka in group ne, duk tambayar da ka ji na yi, to muna ɗan haɗu ne muka yi ta haka, muna son sai su yi, muna zaune da wasu haka suna.
Ba damuwa, je da tambayan.
Ni ne zan yi tambaya, amma muna suna sauraren ka yanzu haka, ana muna bibiye da kai.
Na gode, na'am.
Yawwa, tambayar shi ne dama wai a mene hakikanin gaskiya akan zargin da ake wa, kamar yadda ake cewa 'yan Shi'a suna yi wa Aisha zargin zina. Kamar me hakikanin gaskiya akan wannan? Shin 'yan Shi'a suna tafiya akan hakan ne ko kuma ba haka ba ne abin yake?
Kana ji na ba?
Ina jin kamar.
Ka san ni abin da ya shahi Aisha da Abubakar, in sama na faɗowa zan gai.
Haka ne malam.
Ƙadiyan cewa an yi ma Aisha ƙazafi wanda Allah ya saukan da aya, gaba ɗaya 'yan Shi'a ba su tafi akan da Aisha aka wannan ba su tafi akan Aisha aka wa ƙazafi ba. Balantana har su ce Aisha ce. Na yi karatu akan wannan mas'ala, amma bari in baku ita dunkule abin da ya faru.
Ita wannan mas'ala, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam tun da ya rabu da tun da Khadija salamu alaiha ta yi wafati, duk matan da ya aura ba wadda ta aihu da Annabi rahama tare da shi, babu. Kuna tare da ni?
Muna tare da ke, malam.
To amma lokacin da aka ba manzan Allah Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha, sai ta aihu Ibrahim Mu'azzam. Da ta aifa Ibrahim Mu'azzam, ka san halin kishi na mata. Ko ba irin manzan Allah ba, ko da mutum gama gari yarke da mata uku shekaru ba su aihu ba, yayyo amarya ta aihu, me labari?
Gaskiya akwai.
To nan ne ita Aisha ta kitsa zargin cewa Mariyatul Qibtiyya ɗan nan ba na manzan Allah ba ne, ɗan wani bawa ne da an ka ba da ta kyauta, sarkin Misira ya bado su tare, wannan ɗan nashi ne, ba ɗan manzan Allah ba ne. Kenan ita Aisha ita ta yi ƙazafin tare da sauran waɗansu. To da Allah ya sauko aya, Mariyatul Qibtiyya Allah ya wanke, ba Aisha ba. Kuma zargin da aka yi na munafukan da suka yi zargin an yi zargin zina wa matan manzan Allah Mariya ba Aisha ba. Ita Aisha na cikin masu zargi da babanta. Ka ji kan maganar wanda yake.
Ina jin kamar
Kuna saurare na? Saboda bayan wucewar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Aisha ta san ta shiga haɗari. Allah ya zarge su a Alƙur'ani akan zaluncin da suka wa Mariya. Sai ta zauna ta ƙirƙiri sabon labari, ta ce an mata an yi ƙuri'a an hita da ita wurin wani yaƙi, wai wurin ɗaukowa ta tafi buƙatar ta, wai an mance da ita. Wannan ai ne hankali na. In ban da renin hankali na halin ɗan adam, bari in faɗa maka. Idan ɗan adam ya saba ɗaukan wasu kaya masu nauyin kilogram 20, to da an rage abin da ya kai rabin kilogram yana ganewa wallahi. Yana ganewa ko bai ganewa? To, na sani akwai 'yan canjin da suka ƙware wajen canji, gogaggu 'yan gado, waɗanda 'yan an ba su rafa matsawa suka yi su gane ta cika ko bata cika ba.
Wannan haka yake.
To wai a ce Aisha kamar hilkaken takarda wannan, wai ƙattin da suka zo ɗaukanta wai sun ɗaga ba ta ciki, wai ba san ba ta ciki ba. Alhaji, shiryayyen labari Aisha ta shirya. Na yi karatu mai sunan Irhami Uqulana ya Ummul Mu'minina. Tausaya ma hankulan mu ya Aisha. Wallahi duk abin da ta faɗi ƙarya na.
Masha Allah.
Abin da take so ta goge laihin ta ci amana kishiyar ta Mariya, ta ai faɗa da manzan Allah, ta ce ba ɗan manzan Allah ba ne. Sai ta ce ita ta an kai ma ƙazahi, duk wannan labarin shiryayye ne. Ku je a taskata na yi bayani a kansa dalla-dalla. Wallahi ba ita aka wa ƙazafi ba, ita ta yi ƙazafi, juya magana ta yi.
Masha Allah. Masha Allah.
To kenan a wadda mas'ala da suke ta kuwa cewa Allah ya barantar da ita, ba da ita ake ba. Kuma don haka tun da dama ba ita an ka ce ba, ina magana mun ce ta mun zarge ta da zina, ina magana a nan? Kaga babu magana ko? To in za ka yi magana da Shi'a akan mas'alan Aisha, akan ƙadiyan zinan Aisha, to suna magana ne akan auren da ta wa Ɗalha bayan manzon Allah. Ita Aisha uwan muminaita, ba a auren matan manzon Allah a bayansa, amma Ɗalha zawarinta na tun tana gidan Annabi yana son ta, har Allah ya saukar da aya akan haka. Yayi gurin Annabi ya mutu ya aure Aisha. Don haka da za a tafi Basara wurin yaƙi da Ali, ya ce mata ba a tahiya babu muharrami, don haka ya ɗama aure da ita Ta wannan fuska muke cewa ta yi alfasha, ba waccan fuska ba.
Na gane, mun gane, muna tare da kai ma.
Yanzu kun gane wada?
Mun gane ma.
Akwai issue mu da ita akan wannan kadiya, amma kadiyar ta yi aure wanda yake ɓataccen aure da Ɗalha. Amma waccan maganan cewa wurin dawowa daga yaƙin Banin Mustaliki ne, wai an mancike ta, wai ta taho wani mutum ya gano ta, an ka ce munafikai suka ce ai kaji kaji, wallahi ƙarya na ta kai. Domin duk wannan wurin na yi bayani, wannan mutumin da take cewa ai bai ma ƙaramin azzakari gare bai tashi, wallahi haɗiya gare, ƙarya ta kai, haɗiya gare, duk na baje wannan magana.
Masha Allah, masha Allah.
Haɗiya gare shi. Kai, kana jin wata riwaya da ake cewa Annabi ya ce mutum ga yayi azumin nafila, mace ga ta yi azumin nafila ba da yardar mijinta ba? To wallahi saboda wannan mutumin na da Aisha ta ce muna bai tashi da ifi ne, amma wallahi yana da ɗiya biyu, kai saboda bala'in matsawa matar shi da yake bai bari ta yi azumi, amma Aisha ta zaka dare ne hankali ta ce muna wai bai tashi. Ku nemi wannan karatun ya warware muku zare da abawa, ku gane magana yadda take. Na gode malam, ka gaida mini duk waɗanda kike tare da su. Salamu alaikum.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam.
Wa ina wuni?
Lafiya lumi.
Alhamdulillah. Abdulkadir Atiku daga Kaduna.
Malam Abdulkadir Atiku Kaduna, akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya.
Kawai ina jin ka.
Yawwa, kaman shi zaka ga yanzu mutane na neman wani taimako a wajen malamai, sai ga ko a rubuta wani aya a wanke mutum ya sha, ko ku ga a ce a kawo wani madubi a yi rubutu ko a wanke a sha ko a lashe. Wannan ya yake abin nan a mazhabar Ahlul Bait?
A mazhaban Ahlul Baiti an yarda da tawassuli na abin da za a rubuta na Alƙur'ani ko wani ɗalsam wanda yake da ma'ana daga a'imma. Duk wani abu wanda bai zama najasa ba, duk wani abu wanda waɗannan sunaye ɗarkakan sunaye ne annuraniyun, waɗanda sunaye ne na Allah ko a'imma da abin da ya kama da wannan, babu ishkali wajen mu'amala da su wajen a rubuta a sha don a samu wani biyan buƙata. Amma duk wani hanyar da za a bi na surkulle a haɗa najasa ko a haɗa wani abu wanda yake da kama da tsafi da Alƙur'ani ko ayin Ƙur'ani, haramun ne. In an rubuta wani aya a bisa madubi, madubi ba najasa ba ne. Akwai ɗabi'a da ke ga abubuwa, ma'ana kowane irin abu da ka sani Allah ya aje wani sirri a kansa. Rubbama yana yiwa ka san aka ce cuta, magani yana kama da cuta. To wasu lokuta ta irin wannan hanya, zan baka misali, yalla son aka yi siyasa kake yi, ana son kai kwarjini, ana ganin madubi haske gare, yalla sai a rubuta wani abu a bisa gare shi don tunanin haka nan. Wannan ba ishkali ba ne, domin shi asalin abin ba najasa ba ne.
Na'am, na'am.
Yalla malam ya fahimce ni.
Na fahimta, akwai kuma wata magana.
To ina sauraren ka, to ina sauraren ka.
Yawwa, ka san waɗansu mutane za su ci zarafin mutum, musamman ko don saboda mazhabar da yake bi, ko an raina mar don saboda abin da ya mallaka, a muzanta shi, a walakanta shi. Wannan yaya? Allah dai yana son mai yafiya, amma mutum bai yafe ba yana da laifi?
Ai shi Allah yake cewa sakamakon mummuna mummuna irinta. Sannan ya ce wanda ya yafe kuma wannan kuma Allah subhanahu wataala yana son masu yafiya. Saboda haka shi addinin mu yadda yake, in aka zalunce ka, in ka ji baka iya haƙura, ya baka dama ka rama. Ba kamar addinin Kirista ba ne aka ce in an mare ka dama ka miƙa kuncin hagu a ƙara maka wani mari na biyu. A'a, addini ya ba mu dama, ya ce sakamakon mummuna mummuna irinta, ka wuce gona da iri. Idan aka maka mummuna baka iya haƙuri ba, ka rama irin yadda aka yi maka. Amma abin da ake buƙata shine yafewa.
Amma in ka rama baka wuce gona da iri ba, baka da laifi.
Eh, a gaban kuma mutum ba wai ramawa za ka yi ba, kai dai ka bar shi da Allah, ka ki yafe mar.
Shine Allah zai baka sakamako, Allah zai baka sakamako, kayi babban aiki wanda Allah yake so. Ka zama mai haɗe haƙurinka wanda yake iya kau da kai ga cutarwa, shikenan an cutar da kai, ka bar ma Allah. To.
To, alhamdulillah.
To, masha Allah, ina godiya malam. To, ina godiya malam. To, insha Allah. To, wa alaikas salam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Malam, ya gida, ya hidimomi?
Wala alhamdulillah, wa ke magana?
Abubakar Mijin Yawa ne daga Katsina.
Malam Abubakar Mijin Yawa, Katsina.
Malam, kwana biyu.
Wallahi kwana biyu, makon juyayen Imam Hussein ya ɓadda mu wancan satin.
Eh, ai na shi yasa da ƙyale na
sani. Da gaske ne, da gaske ne. To, Allah ya mana jagora.
Muna jinjina.
To, Allah ya jagora. Na gode sosai. Akwai tambaya ne?
Jagoranci.
Ina godiya sosai, ina godiya sosai.
Ne dai mu gaisa na.
Okay, to ba damuwa. To, ina godiya Malam Mijin Yawa. Muna godiya sosai. Na'am. Na gode sosai. Akwai waɗanda suka yi mini tambaya ɗazun nan. Ina ba su shawara su koma a cikin taskan karatukan mu su nemi karatu mai taken Irhami Uqulana ya Ummul Mu'minin. Tausaya ma hankulan mu ya uwar muminai. Domin gaba ɗaya wannan ƙirƙirarren labari da ta buga, wallahi ƙaryace-ƙaryace ne a ciki da tufka da warwara. To kuma duk wajajen da ta yi wannan mun tada ta. Saboda haka wanda ke zai za haƙiƙani ya zo ya koma wannan abin ya bincika. Amma mu a wannan ƙadiyan ba mu tafi akan cewa Aisha ta yi zina ba a nan, ba mu tafi akan shi ba. Na'am, muna da wani kes mai kama da shi da ita, amma ba wannan wurin ba ne, wani wuri ne daban, ba wannan wurin ba. Nan inda kai ga salafa na ta kuwa Allah ya wanke ta daga sama, ya wanke wa? Dama ba da ita ake ba, asasan ita tana cikin munafukan da suke kazafe. Ita tana daga ciki, ita zai ma kishiyanta kazafi. Ta haifa Ibrahim Mu'azzam, haushi ya ruhe ma zuciya, ba ta haihu ba. Ta ji haushi sai ta yi ma kishiyan kazafi. Har wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da aka haifi Ibrahim Mu'azzam alaihi salam, ya ɗauko Ibrahim Mu'azzam ya ce wa Aisha, "Kalli ɗana, ya yi kama da ni." Ta ce, "Ni ban ga wata kama ba." Kaza wani abu yana ɓata ma uba rai, a ce ɗansa bai yi kama da shi ba. Ta ce ita bata ga wata kama ba. Ya ce masa, "Baki ga yadda jikinsa, farin jikinsa ba da nawa?" Ta ce, "Duk wanda aka ba nonon awakai, ai dole jikinsa ya fari." To da haka ita tana daga cikin wanda suka yi kazafin ne. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ina gaisuwa.
Na'am.
Ina gaisuwa.
Wa ke magana?
Muhammad ne daga jihar Bauchi.
Malam Muhammad, Bauchi.
Insha Allah.
Akwai tambaya ne?
Na'am.
To, ina jin ka.
Ana gaisuwa ne tare da fatan alkhairi.
To, Malam Muhammad, mun gode sosai.
Faɗakarwa, Allah ya saka da alkhairi.
To, muna godiya sosai. A gaida mini sauran 'yan uwa a Bauchi gaba ɗaya. Mun gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan layin ya makale. Salamu alaikum. Sai ka sake kira. Sai ka sake kira. Kaman kwanukan baya mun yi ta ba da sanarwa, muna godiya ga waɗanda suke yin kira su yi gaisuwa, amma mun yi taɓa ba da, me yake da suna, bayani a baya cewa za mu so filin ya zama na tambaya da ansa ne. Wanda ba yana da tambaya ba ne, ya turo muna gaisuwa ta hanyoyin da anka saba na yau da kullum. Feji ɗin ya zama na zallan tambaya da ansa ne. In mun ji wayan ya ƙara, ya zan an san cewa wanda zai yi tambaya ne. Ina godiya ga duk wanda suka kira ni, suka gaida ni, ni ma ina gaida su, ina musu fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala ya bar mu a bisa yan uwantaka ta addinin musulunci. Wanda ya yi kira haliyan layinsa ya makale, ba mu iya samun jin sautinsa ba, duk da kiran ya shiga, amma kuma ba ma jin sauti ɗin. To, a gurguje muna ƙara faɗawa 'yan uwa masu kira cewa duk wanda ya kira ya ga ba a ɗaga wayansa ba, to ɗayan biyu, ko ma dai ya zama sha'ani ne na sabis, ko kuma ya zama cewa a'a, ko da ka kira wani yana magana, sadda wani yake magana ba za mu iya ɗaukan kiranka ba. Kuma tana yiwuwa kafin ya ƙarasa kiran ya tsinke, kai kamin ka maido wani ya riga ka. To hakan yana iya yiwuwa, kuma yana iya yiwuwa bayan bai katse ɗin ba mu ƙare da ɗayan mu ɗauke ka. Yana iya yiwuwa bayan ya katse ka sake dawowa ba a riga ka ba mu ɗauke ka. Kuma yana iya yiwuwa har mu ƙare zaman kana muhawala hakan bai yiwu ba. To ba laifinmu ba ne, sha'ani ne kawai ya kama a haka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, an lafiya?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Aliyu Muhammad Rabiu daga Kano.
Malam Aliyu Muhammad Rabi'u Kano. Akwai Alhamdulillah, akwai tambaya ne?
Malam, an lafiya? Akwai tambaya, malam.
Tawo, ina ji.
Wai malam, kalmar warkafu. Me ya kawo ta kuma ta ya aka same ta, shine tambaya na farko.
Tawo, na ji wannan.
Tambaya na biyu, rawani fari da baki. Mai bambancin farin rawani da bakin rawani?
Na ji.
Tambaya na uku. Tambaya na uku. Shine wannan Alkamna'i na Iran. Yawwa, na ga malam kamar hannun shi da baya ko aiki ne ko kuma kamar hannun dama, to wani abu ne ya samu ko kuma wata jinya ce, shine tambayar na uku.
To ai wannan ba bai shahi addinin musulunci ba, ko a san hannun Khamenei me yasa bai motsi, ya shahi addinin musulunci?
Ai malam, da ya ka ce ko batu ne na siyasa.
A to wannan a cikin babin siyasa ka sa shi?
A babi ne na tambaya.
To dan uwana, kana ji na?
Ina jin ka.
Kalma ta wa kaffu amma shajara bainahum ta zo ne a bi cikin wannan littafi na da mahi yawan duniyan munan ta Hausa ake karantawa da ake kira Risala ta Abu Zaid al-Qayrawani, wannan ɗan ƙasa Andalus, a inda yake shinhiɗo aƙida ta ahli sunna a wannan janibi da ya zo wajen maganar sahabbai, shine ya ce da kame baki daga abin da gudana tsakanin sahabbai. Wannan wata ƙadiyya ce ta kame baki akan sahabbai da ta gudana ko sananna ma'arufiya a gun aƙida ahli sunna da malaman suna ahli sunna. Saboda haka ba hadisi ba ne daga annabin rahama, jumla ce, ibara ce ta wani malami marubuci da ya rubuta, amma ba riwaya bace da ya ce daga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ina fata malam ya fahimce ni.
Na fahimta.
Da abu na biyu, baƙin rawani da farin rawani a duniyan Shi'a, shi baƙin rawani keɓaɓɓe ne ga sada, ma'ana ashurafa, wa'anda suke da intisabi a sharif, wa'anda su iyalan gidan annabta ne, domin a mayyaze su da waɗanda ba su ba, don suna da wata ɗaukaka ta musamman. Hakan ya samo asali ne daga shi rawanin annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, baƙi ne, wanda ya ɗauka ranan Gadir ya ɗora wa Imamu Ali, ana kiran rawanin Ashab, wanda shi ne ma ahli sunna suka yi kuskuren fahimta. Idan da Imamu Ali ya so gadara sai ya azo wannan rawanin, sai ya je yana taƙama. To in ya zo sai shi'ansa irin su Ammar suna koɗa shi, suna cewa ja'a Aliyu fi sahab, Ali ya zo cikin rawanin da manzan Allah ya naɗa mai as-sahab. To shine waɗansu suka ce wai 'yan Shi'a na cewa Ali na cikin girgije. Sunan rawanin annabi ne baki ake kira as-sahab, sunan rawanin kenan, domin duk kayayyakin da ke ga manzan Allah suna gare su, da sandarsa, da raƙuminsa, da dokinsa, da jakinsa, duk suna gare su. To rawaninsa sunansa as-sahab, baki ne. To daga nan ne sai ya zama shi'ar ɗin duk wanda yake sharifi sai ya sa baƙin rawani, wanda ka gani da fari Sai ya zama cewa shi ahali, shi kuma me yake da suna kenan, ba sharifi ba ne. Kaman yadda ɗarzi, kaman kwaɗo, tsanwa da duk wata alama tsanwa, ita ma alama ce ta sharifai. To tun da wayannan abubuwa suka zama mahsusai ne gare su, don a bambance su da wasunsu, a san yadda za a yi mu'amala da su da dai sauran abin da ya kama da wannan, tasharifan takriman lahum, sai ya zama suke da wannan. Wannan tambaya da kake yi akan shakhsiya kake tambaya, ba ta da alaka da aqida, ba ta da alaka da fiqhu, ba ta da ma alaka da siyasa, ba ta da alaka da wani abu na addinin musulunci. Cewa me yasa hannun daman shi Ali Khamenei nake ji ko kake magana baya motsawa? Okay, to abin da ya faru, akwai harin bam ɗin da aka kai musu can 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 kamin, ina ji ko bayan kafa, bayan saura ne. To a gurguje dai, hari ne na bam aka kai a cikin wata na'ura ta naɗan bayanai ta ɗauka. To wannan abin shine ya faru ya sa hannunsa ya lalace. Insha Allah, amma nan bai da alaka da addinin musulunci, bai da alaka da addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Na'am, malam.
Lafiya, Sheikh?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Abba ne daga Yobe.
Malam Abba Yobe, ina jin ka Malam Abba Yobe, akwai tambaya?
Ina da tambaya guda biyu zuwa uku.
To Malam Abba, ina jin ka.
Tambaya na farko shine ana son akan Sayyida Zainab bintu Ali alayhi salam. A lokacin da aka yi waƙi'an Karbala, a lokacin tana da aure ne ko kuma, sannan kuma tana da 'ya'ya? Daga cikin 'ya'yanta akwai wanda ya yi samu shahada a Karbala ko kuma dai babu? Shine abin da.
Tambayan ka na biyu.
Sannan kuma yaya mijin nata yake a lokacin? Eh, na'am.
Tambayan ka na biyu.
Sai tambaya na biyu kuma shine akan auren mutu'a. Lokacin da mutum ya gama, lokacin da mutum ya yi, bayan ya gama wannan auren nan, kamar sun ɗauki wata 3 misali, to idan wannan wata 3 nan ya ƙare, suna so za su sake maimaitawa. To shi ma sai bayan sai ta gama idda ne, ko kuma ba shi da idda kamar na da'imi, ko kuma idan kuma tana so ta sake yin auren da wani, sai ta yi ko kuma?
Na ji wannan. Tambayan ka na uku.
Eh, yawa, to ina ga dai shine dai yanzu wannan.
Wancan tambaya na Sayyida Zainab sai na bincika maka shi.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu, magana akan auren mutu'a, sadda mutum ya yi auren mutu'a ko ajali ya ƙare, idan shi ne za ya sake ɗama aure da wannan matan, babu buƙatan wani idda, dan dama ai idda tashi ce, shi matar shi ce. Zai sake yin wata ɗaukan wani mudda, su anyana mudda da sadaki, su yi siga, sai su ci gaba da auren su. Amma inda wani za ta ƙulla auren, to tana da buƙatan idda na jini biyu. Ba zai yi ba ta ƙulla wadda auren da wani kai tsaye, sai ta yi idda jini biyu.
Na'am.
Ina fata ka fahimce ni. Idan ka ƙulla auren mutu'a wata 3, bayan wata 1 ka ji kawai ko dai ka insirafi daga auren, ko wani sharaɗi ko wani abu ya gita, to kana iya ce mata watannin da kwanukan da suka rage na auren mu, na baki kyautar su. Ba maganan na sake ki, kuma ba dole ba sai ta tahi ta yi wannan kwanukan. A daga da ka ce ka ba ta kyautan su, to yanzu sai ta ɗauka daga wannan lokaci ta jira jini biyu, ta ƙare da wannan auren naka.
Shi ma zai zama iddansa kamar na da'imi?
A'a, iddan shi kamar na da'imi?
Eh.
A da'imi jini nawa ake?
Ya, a to ai na ji kaman kace wannan, kaman kace jini biyu.
Eh, jini biyu. Da'imi a gunka, da'imi jini nawa ake yi da'imi?
Auren da'imi.
Eh, idda shi jini nawa ne a gunka? Jini nawa ne a gunka?
Eh, yana ɗauka ne wata 3 ne.
To kenan kaga shi ko ga an ce jini biyu.
Eh.
Ta ina ya zan ɗaya da shi?
A bai zama ɗaya ba.
Aha, kenan akwai tserayya.
Shi to amma idan dai na fahimta daga shi bambancin nasu din, Daga wannan ne kenan, daga ai sannan kuma yau na amshi batun ciyarwa kuma fa shi auren mutu'a din.
Babu ciyarwa ga auren mutu'a, babu rabon kwana ga mata auren mutu'a, Allahumma sai in sharɗanta hakan kun ka yi. Amma dai in kun sa sharaɗi yana nan, in ba ku sharɗanta ba, ba ta da wa'annan.
Eh, na gane, na gane.
To yayi, ina godiya.
Na gane.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana? Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Kana magana da Muhammad daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu daga Kano, Najeriya.
Na'am, malam, ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am. Layinka ya tsinke, Malam Muhammadu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai. Wa ke magana?
Mujahid ne daga jihar Sokoto.
Malam Mujahidu, ina jin ka.
Malam, da farko muna ƙara tsinuwa da la'ana akan tun daga su Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa har zuwa kan wanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam.
La'anahumullahu, la'anahumullahu la'anan wabila. Muna godiya sosai. Na'am.
Malam, ina da 'yan tambayoyi ne guda biyu, sai kuma ƙarin bayani kan guda.
To, ina sauraren ka.
Tambaya na farko, ina ga sati 2 da sun kauce akwai wani ɗan uwa da ya wani tambaya dangane da wani zaman tahiya da ake yi. Na ji shehi yana magana a ciki akwai zama irin na munafukai, to ban san wani irin zama ba ne shi nake so shehi min bayani.
Kaga zama bisa ga dugadugi.
Ok, wannan shi ya zama na munafukai dama.
Abin da ya kamata shine ɗumamiyan mutum ya kai ƙasa. Akwai wanda ya tambayi Imam, idan akwai ɗanyi ya zan yi zama, ina iya in yi zaune a tsugunne? Ya ce ko da akwai taɓo, ka zauna akan ɗumanyanka. Don haka zama shine ka kalli in zaune kake, ka lanƙwashe ƙafanka na hagu, sai ya zan ka tattaranka da ɗumanyanka na hagu yana kan ƙasa, sai kuma har yau wannan ɗayan ƙafan sai ka lanƙwashe ta ta dama. Irin wannan zama ake buƙata. To sai me?
Sai tambaya na biyu na.
To.
Menene matsayar wilayan da ba ta da bara'a a cikinta?
Ba ɓatacciyan wula'a ne, ba ta zuwa. Shi addini wula'a ne da bara'a. Duk wanda ya yi bara'a babu wula'a, ba ta kai labari. Wanda ya yi wula'a babu bara'a haka. Da haka abubuwa ne guda biyu, kamar nake kwatanta muku cewa kamar tsuntsu ne yana fira da fika-fiki ƙwara biyu. Da haka akwai wata rana da wani mutum ya zo ya ce wa Imamu Ali, "Ina son ka." Ya ce, "Amma kuma ina da rauni a waje, kuma ina son wane da wane." Sai Imamu Ali alaihi salam ya ce masa, "Yanzu kai mai ijiya ɗaya ne. Ina faɗa maka ba zai yiwu ba ka so masoya Allah baka ƙi maƙiya Allah ba. Da haka yanzu ya rage wajenka, ijiya ɗaya gare ka, ko ka makance gaba ɗaya ko ka zama mai gani."
Wallahi saboda shehi suna, akwai wasu da muke tare suna ganin su akwai da suna amsa cewa su mabiya a'imma ne kuma mabiya mazhabin Shi'a ne, amma ko suna ɓacin mu in mun la'anci su Abubakar.
Batariyawa ne, su ne batariyawa waɗanda Imam yake cewa inda za su yi sahu, Imam yake cewa inda batariya dan yawa za su yi sahu daga bangon gabas na duniya har yamma, ya ce Allah ba zai buwayar da addini da batariya ba. Wannan shine babban bala'in da ya zo a cikin duniyar Shi'anci a yau. Ana ɓata aƙidan 'yan Shi'a, sun koma batariyawa, salafawa da sunan Shi'a. Yadda basalafe ka kuwa in an zagi Abubakar, haka zaka ji ɗan Shi'a na zara ido a an zagi Abubakar. Allah ya kare muna imanin mu. Allah ya kare muna imanin mu. Da gaske ne, batariyawa ne, ku bar su, ba su da rabo ne. In suna da rabon shari'a, Allah ya shiryan da su.
In ba su da rabo kuma shikenan, ya mu ya durmaya su, shi yafi sanin mu da gare su. Da rubbama Allah ya yi fushi da su ne, bai nufi alheri gare su ba. Amma shi Allah, Alqur'ani cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa ma wani mutum zuciya bi a cikin sa ba, ma'ana ya so iyalan gidan Annabi kuma ya so maƙiyansu, baya yiwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Kana magana da Mika'il Usman Muntari Soba.
Malam Mika'ilu Usman Muntari Soba. Akwai tambaya ne?
Malam, barka da
Barka ka dai.
Ya. Akwai tambaya guda biyu, malam.
To, Allah ya sa na sani.
Hello, malam.
Ina jin ka.
Hello.
Ina jin ka.
Tambaya na malam, tambaya na farko, a tsarin makaranta ta Ahlul Bait, shin ana son mujaddadai jaddadi na addini?
Na ɗaya, tambaya na biyu.
Na biyu kuma, malam, na je wani yana bayani yana cewa a bayan wafatin manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallama an kai wa gidan Fatima hari akalla sau 17. To amma na ji kamar ko ya kawo reference da Almilal wal Nihal. Idan da hali shi da malam yana ɗaya ɗan taimaka mana mu ɗan san shafin ko malam ma ya ɗan karanto mana wannan wani abu.
To, magana tambayanka na farko akan mujaddadi na, ina jin ka, nace magana na farko, ko ba tambaya bi kake yi ba? Ina jin ka malam, ina jin ka. Ba tambayoyi bi kai ba, ko akwai ƙarin tambaya ne?
Ai shi da na ce a na tambaya na
Ba na jin ka.
Na tambaya na biyu.
Na ji tambayanka na biyu.
Sai ka ji tambaya.
Na ji.
Yawwa, na kaiwa na to shi ke da dama guda biyu ne tambayar.
To, a tambaya na farko, magana akan mujaddidi ko wani shakhsiya da ake kira mujaddidi a cikin duniyan Shi'a, babu wani abu daga gun duniyar Shi'a wanda ake cewa akwai wani mutum da za a tada bayan shekara 100, duk shekara 100, mai suna mujaddidi, babu. Wannan ƙadiyya ne ko ra'ayoyi ne ko maganganu ne a duniyan ahli sunna. Mu abinda muka tafi a kansa, a kowane zamani babu zamanin da ke yohinta face yana da hujja Allah. Ko ma dai wannan hujja ya zamo bayyananne sananne, ko kuma ya zamo ɓoye a cikin tsoro. Shi ne wanga zamani da muke ciki, muna da shugaba, muna da imami, shine sahibul asr wa zaman, arwahuna lahul fida. Shine mai zamanin, shi na mai zamanin da aka baya da wasu nuwab waɗanda ake kira mujaddadai da wannan kalma ta mujaddidi, a ce ga wani yana da alaƙa da sahibul asr wa zaman amma sunansa mujaddidi a duniyan Shi'a, babu wannan. Amma akwai mujtahidai waɗanda lokacin da shi imam yake faɗin cewa zai yi gaiba, sai safir jekadansa na ƙarshe sai ya tambaye shi, aka iza saƙo gare sa a nahiya al-muqaddasa: ya za mu yi bayan da ka fako? A ya za mu amfana da kai bayan ka fako? Ya ce kamar da kuke amfana da rana sadda girgije ya rufe ta. Ina za mu karɓa bayan baka? Ya ce ku koma ma fuqaha, masana maganganunmu, su hujja Allah ne a kanku, ni ko hujjan Allah ne a kansu. Da haka abinda muka sani shine a duniyan Shi'a, in babu sadda sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida ke cikin gaiba, to mun san akwai mujtahidai ko maraji'ai, amma mujaddadai wannan wani mas'ala ne, sakafa ce ta duniya ahli sunna wadda ba ta da alaka da duniyan Shi'a. Ta ji wannan?
To malam, ya kafin ka shiga tambaya na biyu.
To.
Ji Imam Khomeini alaihi qudisa sirruhu cewa shi mujaddadi ne ko mujtahidi ne?
Ban sani ba ma'anan mujaddidi a duniyan Shi'a ɗin da ma'anan wanda za a aiko ya shiryar da al'umma akan dukkan shekara 100, babu wannan dalili a duniyar Shi'a. Amma ana iya kiranka da sunan yalla dan wata shuhura da ka yi akan wani abu, za a iya kira ka, amma ba wai da sunan yadda su aqida ahli sunna wai duk bayan shekara 100 akwai wanda Allah zai tayar. A ba duniyar Shi'a ba dai, sai dai a nemo ta wani wuri daban.
Na'am, to na ga.
To sai me?
Dama sai tambaya na biyu na kai ma gidan Fatima hari alaihi.
Ka ce so goma sha nawa?
17.
To na karanci Almilali wan Nahal shekaru masu yawa a baya, kuma ban iya tuna cewa na karanta wata magana a cikinsa ko ba a ciki ba wadda take cewa sau 17 ne, amma ba na kore ba dan ban gani ba. Yalla wanda ya gani shi akwai inda ya gani, ni ne ban gani ba. Rubbama in na ƙara bincike na gani, amma dai abin da na yadda an kai mata harin, amma so 17 ban tsayu akan wannan ba.
Na'am.
Eh.
To malam, ya haƙuri, kamar a cikin Almilal wan Nahal, amma a wani wuri ne ya kamata mu duba don mu gani wurin?
No, ai abin da akwai ne ake iya gani. Ni na gaya maka, na san dai Almilal wan Nihal ya kawo magana ɗaya inda yake cewa wani malami yana faɗin an shuri Fatima Zahra salamullahi alaiha. Iya abin da na gani a cikin Almilal wan Nihal kenan, amma maganan so 17 a littafin, to tana yiwa tun da na daɗe ne na manta, amma dai ban tunanin akwai shi. Shi wanda ya faɗi in ya san wurin ya gaya muku, ni ban san wurin ba, amma na san akwai magana guda a cikin littafin wanda take, wanda shi mai littafin yake cewa an shuri Fatima Zahara salamullahi alaiha. La adri, ban sani ba ko zan ga littafin da wuri, domin littafi ne ƙarami, yana cikin littattafani ne kankana. Bari mu gani ko za mu gansu. Ina ga iya abin da ni nake iya tunawa a cikin wannan littafin kenan. To in ba shi ba dai gaskiya ban tunanin wata magana da kake faɗi mai kama da haka. Ba ni tunanin haka nan akwai ta wai har so 17, gaskiya ban tsayu a kanta ba. Don haka tana iya yiwa ni ne ban gani ba, akwai wurin ya zan ni ne ban gani ba. To saboda haka bugu biyu ne, ɗayan bugun nake dubi, in kuma zai bani lokaci to ka bani, ka muna afuwa, domin gaskiyar magana dai ita dai magana ta so 17 babu ta a wannan littafin dai, babu ta. Amma shi wanda ya faɗa ma ya gwada ya faɗo maka ina ne. Sati mai zuwa ka saurare ni, sati mai zuwa sai in ya gayi ka gan shi. To sati mai zuwa in ya gayi na buɗo ma wurin sai mu karanta in Allah ya yarda. Ni ban gani ba, ban san da wurin ba.
To insha Allah.
Eh, to ina godiya malam, na gode sosai. To na gode sosai. To amin, amin, amin. Oh, ban san wani magana ba da yake cewa hari da aka kai a gidan Fatima Zahra salamullahi alaiha so 17 ne. Eh, ban san da wannan ba, ba na kore ba, ba duk abin da baka gani ba babu shi ne. Rubbama wanda ya faɗa ya ganin, ni ne ban gani ba, amma in kun ga in ya faɗa muku wurin ku turo min na duba mu gani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ya Shehu Mujahid ne da.
Malam Mujahid, to ina jin ka Malam Mujahid.
Yau sai na faɗa tambayar da ya rage wani ba shine ina son san menene ma'anar kalmar gwagwarmaya kuma menene gwagwarmaya a cikin Shi'anci. Saboda ina da wani shubha ne a kai nake so a warware min.
Ban fahimci maganan kalman gwagwarmaya ko kuma gwagwarmaya a cikin Shi'anci ba, na ka ban gane ba, ka ƙara mini bayani. Me kake son ka tambaye ni ko me kake so ka fahimta a ciki? Ban gane ba, hito min wadih.
Saboda akwai Shi'a nahiyar mu da suke ikirarin cewa Shi'anci ba gwagwarmaya kamar rubutu, babu kaset da kuma dai wasu abubuwa makamancin irin waɗannan maganganu da sauransu. To ban san menene wannan kalmar take nufi da kuma menene haɗin ta da kuma da mazhabin Shi'a ba.
A iya sani na, shi an ce abin da yake kira ake cewa gwagwarmaya shine abin da yake nufi muƙawama da harshen Larabci. Muƙawama a harshen Larabci kuma shine kare kai da difa'i wa kai ta kowane ɓangare, ta dukiyanka, mutuncinka, lafiyanka, da dai abubuwa da yawa da yawa da addininka da sauransu. Ni a nawa nazari babu wani ɗan Shi'a wanda shi ba ɗan gwagwarmaya ba ne. Ma daman yana da bara'a, to ɗan gwagwarmaya ne. In za a ce mini akwai ɗan Shi'an da ba ɗan gwagwarmaya ba, ina yarda in ka ce mini wannan ɗan Shi'a batari ne. Ma'ana wanda bai yarda da la'anan Abubakar da Umar da Usman ba, ba ɗan gwagwarmaya ba ne. Amma duk ɗan Shi'an da ya yarda da wula'an Imamu Ali, ya yarda da cewa bai yarda da Abubakar ba da Umar, to mai faɗa da zalunci ne. Da haka ni a nawa nazariya babu wani ɗan Shi'a mai wula'a da bara'a wanda ba ɗan gwagwarmaya ba, duk ƴan gwagwarmaya ne.
Na'am, na fahimta shi.
To, na gode. Sai mi?
A shi kenan shi, insha Allah.
To, ina godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, afuwan, ɗazu na shigo kuma network sai ɗan goce.
Eh, gaskiya ne.
Ina magana da Muhammad Nigeria.
Muhammad ina?
Kano, Nigeria.
Okay, Kano, Nigeria. Malam Muhammadu, Kano, Nigeria. Na'am, ina jin ka, Malam Muhammadu.
To Allah, malam, tambayan da nake da a kai shine, shin alaƙar ke da zaka gani Shi'a suna yi da Kiristoci, kamar su danganta kansu ko ziyara coci da suke kai musu, ko kuma waɗansu dai abubuwa makamanta haka, wanda yake ban san ko a iya Shi'ancin Najeriya bane ko kuma haka yake a ko'ina. So wani lokaci kar ka yi wa mutum hukunci har sai ka ji abin daga ahalin wannan abin. Duk da ka san matsayata ni akan aƙidar Shi'a.
Na sani. To.
Wannan shi ne.
Malam Muhammadu.
Kai da kai wancan, na'am malam.
Okay, kai ne ka yi waccan tambaya ta kwanan baya, ta wancan sati. To.
Ni ne, ƙwarai da gaske.
To Malam Muhammadu, abu na farko, akwai wani abu ɗaya da yake makarantar Shi'a. Makaranta ce wadda bata hoye ta asubanci ba, ka yi haƙuri, irin wanda ke ɓangaren Ahalis Sunna. Ahalis Sunna sun fi zafin ta'asubanci na aƙida a wajen waɗanda sun ka saba musu a aƙida. Za ka ga ba su cika yin wasa da ga Kirista ba, ba su cika karɓan Kirista da wanda ya saba musu ga aƙida ba, ɗan Shi'a ne ko ɗan ɗariƙa. Amma makarantar Ahlul Baiti tana da wani ɗabi'a na ta'ayush da aƙidu da addinai, ma'ana zaman lafiya da sauran aƙidu, ko da na Kiristoci ne, ko da na Wahabiyawa ne da Salafawa, ko da na 'yan ɗariƙu ne da abin da ya kama da wannan. Amma abin da kake magana na abin da ka faruwa Najeriya, na yi karatu a kansa. Ƙetare iyaka ne da wuce wuri abin da wasu 'yan Shi'an Najeriya ke yi. Na yi karatu musamman, sunan karatun Al-Hartaqa. Ina ganin kamar haka unwanin yake. Da yalla Sheikh Royal yana kusa da ya zana muna, ni ina ganin kamar Al-Hartaqa mista ma taken karatun. An yarda ranar Kirsimet. Mu a gunmu maluman sun yi fatawa a yi ma Kirista murna da ranarsa, a mai barka in an haɗu da in kake ma ɗan uwanka barka da Idi. In kana da wata alawa ka bashi ko wata ƴar fulawa. Amma a ƙure a daka, a zo coci a zauna ana yin kiɗe-kiɗe, a wannan ba koyarwa Shi'anci ba ne. Nan wuce wuri ne da gare su, sun ƙetare iyaka. Domin ko abin da suke kafa hujja da shi cewa Imam Khomeini da yana Neauphle Chateau a Faransa, da Kirsimet ta kama, ya aika cakwala da biskiti ne da ‘yar gyaɗa a gidajen makwabta nai, ba coci ya tafi ya zauna ba. Amma al'amari ya kai yanzu har suna zuwa coci suna waƙa. In ka ce a ce maka ai Isa na kowa ne, to mun yarda. In kun zo coci tukuna, ku fara wasa mai gidan Isa alaihi salam, ku wasa manzan Allah a coci, mu san da gaske kuke yi.
Gaskiya ne, ko kuma mu a bamu fili mu wasa namu gwanin.
Shi nake maka magana, a wara da manzan Allah tukuna, mai gidan Isa alaihi salam, sannan Isan ya zo. Amma ka isa ka je coci ka ce musu Isa ba ɗan Allah na ba?
Baka isa ba.
Saboda haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne Kiristoci, 'yan shi'an Najeriya ke yi, zuwa coci a taya Kirista. Wannan kuskure na yi karatu a kansa. Irin kuna da wahala wallahi, irin ku ne ke da wuya, waɗanda ke neman dalili ga abin da za su zartar. Abubuwa da yawa da wasu ke yi bai da alaƙa da shi'anci.
Gaskiya ne.
Siyasa ce kawai tasu ta 'yan siyasa. Ɗan siyasa addini haka yake. In ya shigo da siyasa ta cikin addini, sai ka ɗauka addinin ne wanda bai sani ba. To wayannan siyasoshi ne na addini, ba su da alaƙa da shi'anci. Babu imamin da ya koyar da mu mu zo coci mu zauna wai ranar tunawa da Annabi Isa, babu. Amma an yarda musu murna akan makwabtanka ne a shago, makwabtanka ne a unguwa, ko abokan zamanka ne a gari ko a ƙasa. Amma a je coci a zamna ana ɗakusu ɗin ibada na Kiristanci, a wannan taimaka ma ɓanna ne.
Gaskiya ne.
Na gode, Malam Mamadu.
Na gode, Allah ya mana
To, amin, amin, na godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ina ganin layin ya ɓace ko? Na'am, salamu alaikum. Ya Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Malam, sunana Muhammadu Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria.
Ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da Ahlul Baiti alaihi.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayan Ahlul Baiti salamullahi alaihim. Na'am.
Tsinuwar Allah da la'ana da azaba su ƙara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Hayyakallah.
Malam, ina da tambaya guda uku kuma sai ɗan shawara guda ɗaya da nake nema.
To, na ɗaya.
Tambaya na ɗaya, malam, ina tambaya ne akan da ake cewa kowane ɗan adam yana da wani abu da ake ce ma ƙarini.
Ƙarini?
Menene mahangan ku, malam?
Ƙarini na shedan wai?
Eh, ƙarini na shedan.
Hadisi Aisha. Bala ka Allah. Mu tafi zance, mu tafi, ina jin ka.
Tambaya ta na biyu kuma shine, malam, maganan wanda ya ci naman raƙumi wai alauran shi ya warware.
Na ji wannan, mu je.
Sannan tambaya na na uku kuma shine, malam, game da abin da kare ya kamo kamar wurin farauta haka, to shi ma zai iya zama najasa? Saboda kare na ji an ce ainun najasati ne. To abin da ya kamo zai iya kasancewa najasa ko yaya?
Na'am.
Shawaran kuma da muke nema, malam, shine kaman ina so a ja hankalin iyayen yara ne, malam, kaman game da makaranta. Makaranta irin na boko haka. Mu a nan a irin situation ɗin da muka tsinci kanmu, za a tura yaro makarantar boko tun safe har zuwa aƙalla wurin ƙarfe 4 sannan a taso shi. Sannan a makarantar boko ba komai ake koya mashi ballantana abin da dai ya shafi boko, ba addini ba. To irin ya dawo makarantar boko haka ya gaji, ya ɗan ci abinci, ya yi sallah, to sai ka tsince shi a filin ƙwallo, ba da wani lokaci da zai yi sha'ani ko karatu na addinin Musulunci. To shi ne muke so, malam, da Allah ɗan ja hankalin iyayen yara game da wannan.
Daga farko malam yana magana akan hadisin ƙarini, wannan hadisi na cewa dukkanin wani mutum shedan an gwama mai shedan tare da shi, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Hadisi ne da Aisha wata rana Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce mata shedan ke ta yi mai wani rashin kunya. Ka san ba ta da kunya, sai ta mai wani rashin kunya. Sai ya ce mata shedanin ki ya motsa ne? Sai ta ce mai ina da shedan. Sai ya ce eh, ai kowane mutum yana da shedan da aka gwama masa. Shine sai ta ce mai hadda kai. Aka ce ya ce eh, hadda shi, amma shi Allah ya taimakai nashi ya musulunta. Daga baya Ibn Taymiyya ya maida ma Annabi martani, ya ce ƙarya ne, ba yadda za a yi shaidan ya musulunta. Ibn Taymiyya ya yi wa Annabi martani a wannan ɓangare, ya ce shaidan baya musulunta. Saboda haka su sun ce a riwayan Annabi ya ce nashi shaidan din ya musulunta, amma Ibn Taymiyya ya ce shaidan bai musulunta. In wancan ya tabbata, Ibn Taymiyya ya ma manzo Allah raddi. To saboda haka a gurguje shekhana, hakan ne, akwai waɗanda suke da zuga, shedan yana kusatar ɗan adam ya mai zuga zuwa ga saba ma Allah da fita daga da'ar Allah subhanahu wata'ala. Ka gane? Amma wannan keɓe ke ga waɗanda ba annabawa da waliyai ba. Su bayan Allah ɗarkakakku bai da rabo a kansu, bai da rabo a kansu. Wannan shine abin da zan iya gayi ma akan wannan mas'ala ne. Magana akan cin naman raƙumi, abubuwan da suka zo a gunmu na abubuwan da ke karya alwala babu wannan cikin nawaqidul wudu. Wani lokaci sai ku ji fatawoyi na riwayoyi na ahli sunna, sai kuma su ɗaga muku hankali har ku ɗaga kai akai. Daga cikin abun da ke warware alwala a duniyan Shi'a babu wannan. Allahumma sai in an je a cikin turas, na'am, amma dai a maraji'anmu da suka tace muna abin da ke karya alwala babu shi wannan naman raƙumi ne. Magana akan shawara kuma, wa zan ba shawara ni awa? Ina ga hajam ɗina ya yi kaɗan in ba da shawaran. Mushkila ce ta rayuwa ta al'umma, mutanenmu sun fifita duniya ne akan lahira. Sun fifita duniya akan addini. Saboda haka za ka ga muhimmancin da aka ba karatun boko ba a ba karatun addini wannan muhimmanci ba. Addinin ya yi arha, don haka shi ya zama shi an lamba ta biyu, duniya ce lamba ta ɗaya. Kalla kuɗaɗen da muke iya zubawa a kan makarantun boko, ba mu iya zuba su a makarantun islamiyya.
Haka yake, haka yake.
To natijar irin wannan abin nake faɗa ne kake gani yanzu ga yanan muna ji, munan namu ba su wannan karambani, amma irin gwamnoninku muna ta ji yadda suke karanto aya ka rasa ina suka samo ta. To duk natijan haka ne. Yawwa, ya dawo. Alhamdulillah, ya dawo. Kamar abin da wani mai waƙa yake cewa, faɗinun biduniya basirun naƙidun. Ka samu mutum mai gayan fahimta ga duniya, wanda yake gogagge, wanda ya iya jinjina komi na al'amarin duniya ya sani. Amma in an komo maganan Allahnsa da addininsa bai san komai ba. Yanzu ita ce mujtama'a ɗin da muke rayuwa da ita. Ga mutum, ba a ce mai jahili a duniya, amma a addini in akwai ƙasa ga jahili to dole a kai shi can. Ga sunan muna ji, duk wanda ya yi karambani an ka rubuto mai aya da Hausan boko, in ya zaka ya haharɗe ta, ya sassarƙe ta, sai abu ya koma ƙadiyya wanda ake dinga yaɗawa a social media. Duk ga sunan haka gwamnonin ke ta yi. Dalili kuma irin wannan ne, an ba da lokaci isasshe ga boko, ba a je islamiyya ba. Sai ka ga gaya ya zama ya tara ilimi, ya je waje ya yo karatu, ya san komi, har ya zan gwamna.
Amma daidai da Fatiha bai iyawa. A ka fahimce ni? To saboda haka, amma ni ina ganin murya na ai yayi kaɗan ya ba da irin wannan. Wani aiki ne na jama'a, na manyan malamai da yawa su farkar da jama'a. Ni murya na ba ta iya kai, gaskiya ba ta kai. Amma aiki ne wanda ya kamata kowa ya yi. Wannan shawara ka ba kowa ita, yalla hatta kai har a samu waɗanda muryansu tana iya zuwa. In sun faɗa, la'alla insha Allah waɗansu za su farka su fara ba 'ya'yansu karatu, ko da aƙalla in sun sauko ne, ko da daddare ne, a samu malami mai karantar da su a gida ɗin. Amma asaran ta yi yawa, ana ɗora 'ya'ya ne yanzu kawai akan duniya zallanta. Allah ya kare mu.
Sai malam, game da abin da kare ya kamo wurin farauta.
Ai kare halas ne, Allah ya yarda a yi farauta da kare. Ba zai yiwu ba kuma in abin da kare ya kamo zai zamo wa najasa, Allah ya ce a yi farauta da abin. Na'am, kare ainun najasa ne, amma sanda aka koyar da shi in ya kama baya ci. Misali, in ya kama ya ci, ai ba a ci. Sai aka kare ana koyar da shi yadda riƙewa yake yi kawai, ka zo ka samu abin ka yanka. Koyar da shi ake yi. Ka fahimce ni ai? Ba wanda zai zo ya kashe bar har ma ya kama ci, ba a cin wannan, haramun ne. Amma karen da anka koyar, Allah ya ce shi ko karen da anka koyar riƙe farauta yake yi, ba kashewa yake yi ba, riƙewa yake yi sai mai ita ya zo, dan ya fi ka gudu. Shi ko ya fi ta gudu, sai ya bi ta a guje ya riƙe, sai kai ka zo ka cimma wannan farautan sai ka yanka ka kama. Ai haka ne ake farautan kare.
Haka yake.
Kana farauta ne?
A malam.
Okay, to.
Allah ya taimaka malam.
Da na baka saƙo jeji. To ina godiya malam.
Allah ya taimaka malam.
To na gode sosai malam. To insha Allah. Shi wannan riwaya ɗin, in dai har ya tabbata, to da gaske Ibn Taymiyyah yayi wa Annabi raddi ne sallallahu alaihi wasallam wa alai. Dan shi cewa yayi nashi karinin ya musulunta, ya musuluntar da shi. Shi ko ya ce shi dan bai musulunta. To ala ayyi halin, na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Abdullahi Zahiri daga Kano.
Kai, a Sharif Abdullahi Zahiri, Kano, Nigeria.
Shehu Alfadil, barka da dare.
Ba barka ka dai.
Ya gida, ya fama da jama'a?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya shi.
To muna saurare insha Allah.
Eh, akwai wani ɗan bidiyo clip da na gani. Ɗazu wani ya ɗora wani sautin ka. Ya ɗan yi kamar wani abu mai kama da kira da martani. So ya kawo wata ruwaya a ciki wanda ya kawo manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kan dutsen Uhud.
Uhud ya ya girgiza.
Shi dutsen Ya girgiza. Sai manzon Allah ya ce mara ya samu tabbatuwa, tare da shi akwai Siddiq da kuma Guda biyu.
shahidaini.
Sai guda biyu yana nufin Umar da Usman. Wato shi ya ɗauki wannan a matsayin shi ba har ya san ai mana fakkin ita ruwaya.
Shi wannan ɗan faira ɗin na saurare shi, amma abin da ya sa sai na ji cewa dalilan da ya kawo ba su cancanci a kula shi ba. Raddi ne ya yi baridun mai sanyi, babu dalilai. Misali, kaga ya kafa hujja da la tasubbu ashabi, irin wannan riwayan.